Thunder Blowers Online TV. Thunder Blow.
To yanzu ranka yadda, tun da ka ɗauko ga maganan mutane fa masu bibiyar al'amuran siyasa suna ganin APC ta yi disconnecting da mutane at the grassroots. Misali, yanzu tun da kun ka faɗi zaɓe, ban tunanin akwai rana guda wadda jagororin ganar dawo kuka haɗu kuka zagaya ƙananan hukumomi 14, aƙalla ko ba komi a ce kun zo ne ga ku kun kawo kanku yadda kuka zuwa local government by local government kuna campaign. Siyasa ka sha faɗa nan, consultation ta kaso ka ci gaba da riƙon mutanen ka kuma kana mu'amala da su. Sai dai maybe a ce time to time a ɗebo wasu ƙwarorin mutane in jagora ya zo su tafi mahara, tun da ba a ɗebo gaba ɗaya masoya APC. In Matawalle ya zo, a ɗebo wasu ƙayyadaddun mutane su zo a madadin an gayyato wakilan jama'a. So ana ganin cewa idan ka diba yanzu a matsayin Matawalle na minista, akwai buƙatar yana da constant consultation. Kakkamance jihar Zamfara local government 14 gare ta, ba hau irin Kano bace mai 44. To ya kamata a ce constantly kuna frequenting mutane, kuna mu'amalantar su, la'akari da cewa gwamnati kuka rasa kuma kuna son ku dawo. So ana ganin cewa da wani magic yanzu ko kuma da kun kai ma mutane me za ku dawo ku tinkare su yanzu kuma ku ce kuna so su ba ku manda su yi watsi da gwamnatin PDP, wadda yanzu ga ta nan ita da shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli, kuma to some extent suna nan suna aiki wanda ka touching rayuwar mutane a ƙananan hukumomi?
Ka san sada na zo ni hira ka taɓe ne kuma ni ba da wani like an ka zo an kai wani abu. Lokacin da muka zo muka hira da kai, ba a taɓa zuwa an kai wani stakeholders meeting ba.
Kware ku.
Amma lokacin da ni magana, Sai ga minista ya zo.
an zo an yi ƙwarai. Abdulaziz ya zo.
Abdulaziz ya zo.
Ma da zuwa kamar minista.
Ya je tara nashi. To haƙƙon ma Matawallen da ya zo Gusau, wannan na ahe da kwata.
Ya zo nan ya taimaka Maradun.
Kuma ya je Maradun. Da Abdulaziz ya zo nan tare da Matawalle, sai mu gane ai stakeholders meeting.
Shi ma Sani Shinkafi ya nashi nan.
Shi kuma ya nashi. To amma ba stakeholder meeting ba ne aka yi, ɓangare meeting ne, ɓangaren ɓangare Kowa je ya auna nauyin shi.
Kowa ya jinjina nauyi ne.
To saboda haka yanzu wannan abin da ka sani ba a yi ba, ba a yi ne. Kuma wallahi talaka na kallon mu.
Kuma za ku shiga shekarar zaɓe nan da sati 2.
Eh, an ka shiga shekarar zaɓe.
2026.
To mi mutum ya wanda zai samu mutum mu ta tallatai?
Eh, to amma dole sai ku yi tallar jam'iyya.
A za mu yi tallar jam'iyya, amma ga wanda ya dace. A ba haka irin na rijiji za mu yi ba. A ai yanzu an bar wannan. Ai APC ma ta canza.
an ka koma Rufe ɗaki da ku an ka ce ai sulhu irin wanda kun kai 2023 a ta haka nan, to sai ku ce ba ku zuwa.
Yawa. Yanzu Allah zan tambaye kamar Anas. Abubuwan da suka faru Dan Sadau sun taɓa faruwa jihar Zamfara? Wallahi tallahi za a yi hiye da su. Hiye da wannan.
He da shi.
Wallahi hiye da wannan.
A kama ɗan majalisa na ɗaɗa mai madi, kana ganin za a yi da wannan?
Allah gwada Kwarai ko, saboda mi? Saboda mutane ba su yi ma mutane abin da ya kamata ba. Yanzu misali minista ya zo, an je an isko shi, yanzu kamar buge-bugen nan da aka yi, bugen takara.
Ina so za mu je ga wannan.
To idan ka ce haka ne, yanzu ya zo matsayin shi na minista, tun da ya zo daga Maradun sai Gusau. Abdulaziz tun da an kawo da iyaka ta mahara, ina mutanen Shinkahi, ina talakawan Birnin Magaji?
To amma zaka sun ce ana aika musu abinci, ana ba su raguna ga sallah, ana ba su kayan azumi.
Duk mutanen garin yanzu in Sanata Abdulaziz Yari ya je Bukkuyum, Allah ɗin san da zai samu abin da zai ci nan.
Kwarai ko.
Sanadiyar tafiyar shi. Haka ne?
Haka ne. Ko ba cikin mazaɓa ta ne.
Ranar Allah ya Yawwa, kawai tsallake Kawai sai ya zo ya ce Ƙauran Namo da zashi.
matsayin sanata. Ko Shinkahi.
Ko Shinkahi ko Birnin Magaji ko Zurmi. Duk inda suka, Allah ɗin san tun daga hanyar nan wanda zai samu abinci. Sannan mutane za su gane eh, ana yi tare da su. To amma kowa ya kame gidan shi gidansu, gidan shi gidansu. Malam Anas.
Sai Abuja.
To saboda haka yaushe za mu wayuwa gari har ka zo ka ɗaga murya ka kana aita ka ce mutane APC APC. Suna jin suna haɗa mu Tinubu su adda mutane. To in banda yan PDP na sai da ƙuri'unsu na ƙaura, kana ganin ana cin ta?
To ai su wannan ma'aunin suka jinjina kansu cewa fa
Su sun sani, mun sani. Na yi magana nan wurin, na ce jajircewar Yazid da Zanna shi tsakani da Allah, wallahi tallahi in bar su ba a cin zaɓen nan. Wallahi ba a ci.
In dai don jagororin gani.
Don dai waɗanga mutane da sun ka zanna Abuja sun ka tsada za a yi su baka yi da kuɗi. Ba a ci.
Ina magana yanzu ire-iren su Mamu da suwa duk suna da gurace-gurace da ƙudurori na siyasa. To yanzu sai ka taho ka ce kila saboda su ba su da influence ko ba a sauraron su Abuja ko ba su da kuɗi. To yanzu sai ka taho ɗaya ka ce ka rufe ɗaki ga tsarin da ka hito da shi. Even though wasu suna ganin cewa Abdulaziz ya solve matsalar ga ya ce duk mai takara ya ta nemi mutane, amma wasu sun ce maganar nan kawai fa.
A ta shago ce. Iyakar ta nan inda ya ta. Wallahi ba shi ya nuhi ba.
Ba shi ya nuhi ba?
A wallahi ba shi ya nuhi.
To yanzu ya za a yi maganar sulhun ta wa'in don APC ta zama abu guda?
To suna da aiki. Misali, Wamban Shinkahi ya ce zai takarar gwamna.
Kwarai ku.
Kuma ya ji kilarin zai takarar gwamna.
Kuma condition Guda yasa sai in an tsaye da dan wancan zuwa yana iya haƙura.
Sannan na biyu, Jaji yana nan yana takarar gwamna.
Wai akwai takarar nan kai dai?
Tsabko mu mun san abin da mun ka taka.
To shikenan.
Kuma wanda duka ganin ba mu ya bari mu haɗu.
A'a, ba Ai saboda ana ganin kun yi, amma dai zan zo ga wannan, ana ganin kun yi lamo irin na siyasa, kun yi shu.
To ai kaga in ka ga
Mu je ka gama analysis ɗinka. Jaji zai yi takara, Wambai zai takara.
Wambai zai takara. Mamuda wasu na kira ne ya dawo.
Uku.
Kuma kila yana sha'awa.
Uku.
Ko gwamna da sha'awa.
Hudu.
Zanna na da sha'awa.
Biyar.
Gashi Goga.
Shidda.
To kaga in ka diba waɗannan, idan akwai waɗanda za su ji magana Abdulaziz Yari.
Kila in an yi magana su haƙura.
Ayan magana yana iya aza su don yaren shi ne. Akwai waɗanda ba mu iya hana su.
Kamar yanzu irin shi Jaji.
Yanzu Jaji cikin su ba san da ka dakatar da Jaji ba.
Haka.
Yanzu misali za ka gane rashin adalcin al'umma, waɗannan jagorori, inda babu jagorori a jihar Zamfara da fahimci haka ne. Yanzu me sunan ƙungiyar ta Tinubu, Renewed Hope ko?
Renewed Hope.
Duk wanda an kasa, in dai ba ɗaya daga cikin gidajensu bane, sai cire shi suka yi. Yanzu kamar Wamban Shinkahi.
Gaskiya an ce shi ma tun daga zonal.
An sa shi. An ka sa shi zonal, an ka zo har zo a baya jiha, amma saboda ya saba da wani an ka cire shi.
har ya dawo. Wallahi.
Sannan in ka ji ba a za local government ɗin, dukkan na jinin su ne, babu wani daga cikin yaron Sani Shinkafi ko Jaji ko Mamuda, babu ɗaya daga ciki.
ko Sani Jaji, Aminu
A'a, su yaran su da sun kai 7-7. Shin Mamuda bai da kowa?
A'a, bai yiwa.
Sanin Jaji bai da kowa?
Bai yiwa.
Wan bai da kowa?
Ana bai yiwa.
To yanzu sannan a zuwa ci ana neman haɗin kansu, sannan sun tura mutane kun cire su, shi wanga an bashi kun cire shi.
Wallahi.
To ya kuka zato a zanna laya a sa ni ka cire ni ka dawo yanzu ka nemi goyon bana gida?
Ko na yadda ka san balulluɓa.
Bai ma yiwa. Ai shi saka je kauda ma wasu maganganu da aka yi nawan ne.
Nan inda an kai su na aka
don duniya ta ji an ce, amma ba haka bane. Dukkan su shugabannin da Sanin Jajin da Wambai ɗin, shi Mamuda kaga ma ko magana bai yi.
Bai magana.
Da Matawallen da Abdulaziz, duk maganganun da suka yi nan tsakanin su ne suka yi ta, kowa daga shi sai cabinet ɗin suka magana.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder